Yayin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, jihohin da ke maƙwabtaka da birnin sun fara ɗaukan matakan kare rayukan al'ummarsu. Matakin da gwamnatin jihar Nasarawa ta ɗauka na rufe makarantun sakandare da firamare a jihar ya sanya al'ummar jihar yin kira wa gwamnati kan ta ɗauki matakan tsaro don baiwa ɗalibai damar samun ilimi. Rufe makarantun ya zo ne a daidai lokacin da ɗalibai ke rubuta jarabawa ta ƙasa da zai ba su guraben shiga manyan makarantu. Wani da ke zaune a kan iyakar Abuja da ya buƙaci in sakaye sunansa ya shaida mun cewa rufe makarantun zai shafi harkar ilimi a Najeriya.
Bayan abin da ya faru a Kuje, ya sake faruwa a wani community kusa da Federal Government College na Kwali, amma ba cikin makarantar ba. To a kan abin da ya faru a Kuje kada sake faru ma yaran makaranta a Kwali, shine aka ce minista ya ba da umarnin cewa makarantu duk a Abuja su a rufe su.
A rufe su.
Amma tun da kuma Nasarawa State yana da boundary da Abuja, to kagan kuma dole an ce abin da ya taba hanci ya taba ido.
Kana ga kamar ta ina irin wayannan tashi-tashin hankula za su shafi a harkokin ilimi?
Dole ya shafi harkokin ilimi. Saboda jarabawan da ya kamata a ce sun rubuta a cikin sati ɗaya ko sati 2, aka ce su yi shi a cikin kwana 2. Don akwai makarantar da suka rubuta jaraba a rana ɗaya ma sun rubuta fefa guda shida. Dole kuma ba faɗa ma ba, za wannan abin zai shafi ilimi.
Ita ma wata uwa daga jihar Nasarawa, Honorable Hafsat Abdullahi, ta ce matakin da hukumomin suka ɗauka na sallamar yara daga makarantu ya yi daidai.
Yara sun koma makaranta, sun fara karatu, an biya kuɗi, an biya kuɗin ɗaki, an yi komai, ga halin da ake ciki. Dole ne za a ji wani abu, amma in babu lafiya ba abin da zai gudana. Muna kira ga gwamnati, wannan matakin tsaron da ta ɗauka shi ya kamata ta ɗauka saboda kare rayukan mutane.
Shiko Alhaji Garba ɗan Malam daga garin Keffi a jihar Nasarawa ya ce tun farko sakacin gwamnati ne ya kawo halin da al'umma ke ciki.
Wannan daidai ne ta ɗauka don kare kansu, amma gaskiya bai kamata har ya kai wannan matsayin ba. Tun tunin ya kamata gwamnati san abin da za ta yi.
To ya za a gyara?
Talaka bai da wani gyaran zai. Su gwamnatin su ne da sun gaya masu, su gwamnatin sun sani ai.
Gwamnatin jihar ta Nasarawa dai tun farko ta ce ta ɗauki matakan rufe makarantun ne ba wai don akwai barazanar tsaro a jihar ba, sai dai don kariya. Hajiya Fati Jimeta Sabo ita ce kwamishinan ilimi a jihar Nasarawa.
Mu a jihar Nasarawa muna zaman lafiya, amma sanin kowa ne cewa muna maƙwabtaka da babban birnin tarayya Abuja. Akwai manya-manyan local government ɗinmu guda biyu, wato Karu local government da kuma Toto local government, wanda suna sharing boundary da federal capital. Kuma a wannan wurare muna da makarantu da yawa. So muna ganin abin da ya faru a Abuja kar ya zama to just proactive measure muka ɗauka, kar ya zama to abin da zai iya constituting zuwa wannan jiha ta.
Kwamishinan ilimi a jihar Nasarawa kenan, Hajiya Fati Jimeta Sabo. A halin da ake ciki dai ɗaukacin makarantun gwamnati da masu zaman kansu da jami'o'i da wasu manyan makarantun jihar ta Nasarawa za su kasance a rufe har sai lokacin da al'amura suka daidaita. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Lafiya, jihar Nasarawan Najeriya.
Ke faruwa ne?
Wallahi in gaya maka daidai ma da Zuma Rock ɗin nan.
Mm.
Wayannan suka zo in gaya maka suka buɗe ma sojojin nan suka sa masa ta.
Suka yi me?
Wuta kawai kai ta buɗawa, eh?
Suka yi me kace?
Suka buɗe masu wuta.
Su ‘yan ta'adda kenan?
Eh, yan ta'adda suka fara buɗe ma wayannan sojojin wuta.
Na'am. To wani hali ake ciki yanzu?
Eh, to yanzu dai alhamdulillah komai ya lafa. Sojoji sun zo sun abin nan ɗinsu.
To an samu asarar rayuka wurin?
Eh, gaskiya akwai mutum biyu da na gani kwance gurin.
Cikin barayin koko cikin jami'an tsaron?
Eh, to ban sani ba, ina ga ko ɓarayin ne ko jami'an. Ban sani ba dai tukunna. Amma na ga mutum biyu.
Na'am, daidai wani lokaci abin ya faru?
Misalin 7:30 ne, daga 7 da zuwa 7:30 abu har kusan 8.
Na daren yau?
Eh, daren yau.
Kai kana daidai wurin lokacin da abin ya faru?
Muna zuwa an fara abu.
Su ‘yan ta'addan daga ina suka fito ne?
Mu ba mu sani ba, ni dai na wuta kawai muka fara ji. Sai na sauka na gudu a abin nan dina. Da abin ya lafa kenan.
Da babura suke ne?
Eh?
Da babura suke?
A'a. Ba da babura suke ba.
Da mota suke?
Eh, da mota ina ga suka fito.
To ku ina kuka yi lokacin da abin ya faru?
Ni zan zo nan Zuba ne, daga Minna na fito zan zo nan Zuba.
To sai kuka yaya?
Mu mun gudu ne. Mun shiga cikin wannan anguwa, mun bar motocin baki.
To da ka koma ka ɗauko motar naka?
Na ɗauko mota, yanzu na zo zuba kenan.
Na'am. Amma
har na ɗan abu na ɗin ƙafa na, wallahi yanzu na kamar na ɗan samu targaɗe a ƙafa na.
Na'am, amma yanzu jami'an tsaro sun je wurin?
Eh, sun je gurin.
To Allah.
Ai da suka je ne muka gano, muka ga abin da yake ciki da kyau da kyau. Yasa na samu abin da ɗin kiran ka.
Allah sauke, mun gode ƙwarai.
Amin ya rabbi.
Duk da yake dama shekarar zaɓe ko yaƙin neman zaɓe akan iya samun irin wannan barazana da kan hana mutane su ƙone. Rashin tsaron ya sa mutane na zama cikin taka tsantsan da kuma yin addu'ar neman kariya daga Allah.
Yanzu wannan satin da ya gabata a nan Life Camp aka tare wani wajen ƙarfe 10, aka zo aka samu mutane suna sai da kayayyaki da masu nama, aka tare su da bindigogi, aka yi robbing ɗinsu, aka ƙwace kuɗinsu, aka tafi. A cikin Abuja ne wannan. Sannan wannan abin da aka yi na Kuje da waɗannan mutane da aka farmaka da farmakar wannan abu da aka yi a Niger State na kashe sojoji masu mugun yawa irin wannan, ya za a aikace Abuja tana da tsaro, akwai tsaro a cikin Abuja, fadar shugaban ƙasar, wanda duk abin da ya shigo cikin wannan gurin shike na ƙasar an ta shiga cikin wani hali. Sannan abin takaici a ce wai cikin babban birnin tarayya Abuja, kan titin gidan shugaban ƙasa ba wutar lantarki, titin da zai kai ga gidan shugaban ƙasa wanda majalisar ƙasa a nan take, babban alkali da manyan kotunan ƙasa a nan take, ga gidan shugaban ƙasa, ga ofishin sakataren gwamnati.
Amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa Nastura Ashir Sharif ya ce gwamnatin na bayyana cewa tana ware makudan kuɗi kan tsaro, amma kamar ba a gani a ƙasa.
Ya ce ba wani abu aka a cikin to ina ne cibiyar kuɗin take da yake ba ka gina cibiyar kuɗin da za a gina Boko Haram a cikin gwamnatin ƙasa, ka ga 'yan ta'adda suna zuwa ƙauyuka suna satar mutane, ka ga alama da aka ba da wannan kuɗi suna bayarwa. Ka je ka tambayi duk gwamnonin da suke Najeriya za su gaya maka duk lokacin da aka ce ga wani abu ya taso, 'yan fashin dajin nan sun shiga ƙauyuka, jami'an sojojin ba sa ɗaukar jirgi su je su kai hari sai gwamnonin sun ba su kuɗi. Sannan operation idan za su shiga da motoci, gwamnonin ne suke siyan diesel da za su ba su siya. Duk ina kuɗin da aka sa a cikin kasafin kuɗi na cewar da su ake wannan operations ɗin, ina kuɗin suke? Ai ba aikin gwamnonin jiha ba ne wannan kuɗin, aikin gwamnatin tarayya ne, domin soja da ɗan sandan a ƙarshen gwamnatin tarayya take, kuma kasafin kuɗinsu da kuɗaɗensu a hannun gwamnatin tarayya yake. So da aka dan me yasa ina kuɗin suke, su waye suke cinye wannan kuɗaɗen, dan me yasa ba za a hukunta su ba?
Fadar Aso Rock dai kan ce a riƙa fidda siyasa a lamuran tsaro, don har dai za a cimma nasara kan samar da tsaro sai kowa ya ba da haɗin kai. Ga ma abin da mai taimaka shugaba Buhari kan labaru Garba Shehu ke cewa.
To Allah don annabi, wannan abu ya fi ƙarfin siyasa. Barna ce ake wa al'umma, barna ce ake wa ƙasa, kuma ana buƙatar haɗin kan kowa da kowa. Ba wani bambanci na siyasa, babu ribar siyasa da bambanci a cikin wannan. A haɗa kai a maganin wannan fitina ga baki ɗaya.
Many people have short memories, but let us remember the situation we inherited.
Shi kansa shugaba Buhari kan ce mutane na da mantuwa, don kafin zuwan gwamnatinsa an samu
A nearly dead economy in spite of oil being.